Sannu munafuka, mai neman saurayin wani. Macijiyar da ba ta ramin kanta sai na wani, sai ki je ki nema naki don wannan ya riga ya wuce ki. Na gaya miki.
Kin san me yasa nake dakatar da ke akan maganar aure?
Sanin masoyi sai Allah.
Zainab, ke dai ba damuwar ki mu yi aure ba, to ki kwantar da hankalinki, yanzu Allah ya kawo lokaci.
Ba siyo ba, wannan malamin da ke zuwa da casbi ɗin nan kullum.
Ok, Ibrahim.
Eh, shi.
Me ya faru?
Sanin masoyi sai Allah.
Kin ga, ni fa yau na zo ne fa a yi ta ta ƙare. Ina so na san matsayina a wurinki. Shin kina so na ko ba kya so na? Ina buƙatar ansa yanzun nan.
Kawai malam, dan Allah idan zaka iya jira ka jira kawai malam.
Wannan soyayya mu ma mun yi ta a ƙauye.
Na gode mai gadi, bari in shiga in fito, yau kana da kyauta ta musamman.
Allah ya taimaki karama hajiya.
Wai na Ibrahim din ne?
Wallahi yanzu ya zo ya gama caza mun kai ya wuce, shi sa ma na kira ki da gaggawa don ki zo mu yi shawara yanda za mu yi da shi.
Yani ina tsaye ne ina ji abin da kuke faɗi, na ga an fi ki gaskiya ne.
Sanin masoyi, sanin masoyi.
Hello?
Hello?
Hello Zainab.
Awa masoyina, ya kake ta mun aka ina ta buga kaki amincewa.
Zainab.
Sanin masoyi.
Eh, ki zo yanzu yanzu dan Allah ina. Kwantar da hankalinka, ka buɗe kunnenka da kyau in gaya maka gaskiya. Kana ji ba? Ɗayan faɗa maka gaskiya kawai ka san.
Anti mai hajiya tana kiran ki da gaggawa yanzu yanzu.
Masoyina, ka yi haƙuri, ka bari zuwa gobe. Sai mu karkara wannan magana saboda yana da tsayi.
Yanzu ki bari mu je anguwa mu dawo. Sai mu nuna mishi halinmu na mata.
Sanin masoyi sai Allah.
Zan dawo.
Eh, an jima.
Ba wanda ya san masoyinsa na gaskiya.
Sanin masoyi. Domin samun wannan ƙayataccen fim, ku ziyarci channel ɗinmu mai suna M Hubbi TV. Yana nan tafe, sai kun zo.